To da farko ga muhimman kanun labarun. Atisayen soji mafi girma a tekun Red Sea ya fara gudana tsakanin Iran da Rasha da China. Gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar ta zargi maƙwabtan ƙasashenta ta zargi ƙasashen Kwatano da Benin da Faransa da kai mata hari. Ƙungiyar 'yan ta'addan ISIS ta ɗauki alhakin kai hare-hare kusa da filin sauka da tashin jirage da ke kusa da Yamai, babban birnin Jamhuriyar Nijar. Yanzu kuma ga cikakkun labarun. Ƙasashen China da Rasha da Iran sun fara gudanar da wani atisayen soji mafi girma. Sun fara gudanar da atisayen soji mafi girma jim kaɗan bayan da Amurka ta tura da jirgin ruwan yaƙi zuwa yankin Gabas ta Tsakiya, matakin da ya jefa yankin cikin zulumi na ɓarkewar yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya. Gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar ta zargi maƙwabtan ƙasashen Benin da Kwatano da Faransa da shirya yadda mayaƙa suka ƙaddamar da hare-hare a cikin ƙasarta. A shekaran jiya ne wasu mahara ɗauke da makamai suka ƙaddamar da wasu jerin hare-hare a kusa da filin sauka da tashin jiragen ƙasa da ƙasa da ke birnin Niamey na Jamhuriyar Nijar, wanda ya sanadiyyar jikkatar wasu dakarun sojin huɗu da kuma kashe mayaƙan ta'addancin guda 20. Rundunar sojin Iran ta bayyana cewa ƙasarta a shirye take domin fuskantar dukkanin wata barazana daga Amurka. A wata tattaunawa da suka cimma a Turkiyya, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya bayyana cewa ƙasarsa a shirye take domin fuskantar dukkanin wani hare-hare da Amurka za ta ƙaddamar a cikin ƙasar. Yayin da Isra'ila ke ci gaba da lugudan wuta a zirin Gaza, aƙalla mutum 30 sun rasa rayukansu. Sai dai ƙasashen Qatar da Masar sun yi Allah wadai da hare-haren, inda suka bayyana cewa Isra'ila ta saɓa da yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin na Gaza. Ƙarshen shirin namu kenan.